Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin summa amin. A yau wannan tasha mai albarka ta kawo muku sirri na mallaka, wato ainihin bi ta zaizai. Wannan sirri ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci, musamman ga mutumin da yake budurwarsa ko matar shi tana wulaƙanta shi, tana juya masa baya, ko kuma macen da mijinta ko kuma saurayinta ya juya mata baya, ya zama wato ainihin yana yi mata abubuwa wanda ba su dace ba. To duk yadda abu ya kai da ainihin ƙwacewa a cikin lamari na soyayya, to in dai an yi wannan sirri, insha Allahu lallai za a samu nasara a ciki. Idan Allah ya sa wannan ne zuwanku na farko wannan tasha mai albarka, ku daure ku danna mana subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa, sannan kuma ku yi mana sharing da kuma liking, domin hakan zai ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen samo muku sirrika waɗanda za su amfane ku, insha Allahu ta'ala. Yadda ake wannan sirri, ana rubuta wannan rubutu da kuka gani, ana rubutawa a jikin baƙar takarda. Za ka samu baƙar takarda guda uku, kowacce guda ɗaya za a rubuta mata wannan rubutu da kuka gani a jikinta. Sannan idan an zo duk inda aka buɗa ɗin nan, to za a sa sunan wanda ake so. Idan an sa sunan, sai a samu luban zakar da kuma kusbara, sai a zuba su a kan sunan da aka rubuta ɗin. To a haka za a yi wannan takardu guda uku. Idan an gama rubutawa, to kowace takarda sai a naɗe ta. Idan an gama naɗewa, sai a samu ainihin jan zare, wato bayan an naɗe ita laya kenan, to sai a samu jan zare, sai a naɗe wannan layoyi da jan zaren, amma daban-daban ake naɗewa. Kowacce a naɗe ta daban. Kuma ana so a naɗe layar ya zama ko kaɗan kar baƙin ya fito, ya zama ta naɗu sosai da wannan jan zaren. To shikenan, in aka yi haka an gama wannan aiki. Sai a ɗauki layoyin nan, wato kamar da daddare, misalin wato ƙarfe 1 na dare kenan, lokacin kowa ya bacci. To lokacin nan mutum za ka tashi ka zauna ka yi nafila kamar raka'a biyu ko sama da haka, sai ka yi addu'o'i, wato ka faɗi abin da kake so Allah ya mallaka maka game da ita wannan mata ko kuma game da wannan saurayi da kike so ki mallaka. To shikenan, bayan an gama wannan addu'o'i, to sai mutum ya tashi waɗannan layoyi a ɗibe su, a je a samu kuka ta bayan gari. Idan an je kukan nan, to za a samu a hau kai. Kan kukar za a hau. Idan an hau kukar, sai a saƙale waɗannan layoyi. Dama za a sa musu zare wanda za a iya saƙale su. To shine ake so a je a saƙale wannan layoyin a inda za su riƙa yin lilo a kan wannan babbar kuka. To insha Allahu da mutum ya yi wannan, sai ya dawo ya gama aiki. Insha Allahu ta'ala wannan sirrin mujarrabi ne, in dai an yi yadda muka faɗa, to fa za a ga biyan buƙata. Insha Allahu, saboda akwai wanda da yawa suna ganin in an gaya musu ga lokacin da za a yi, ga lokacin da za a yi, to sai mutum ya je ya yi abin da ya saɓa. Bai yi a lokacin da aka ce a ba, ko kuma abubuwan da aka ce ya yi bai yi yadda ake so ba, bai yi su, wani abun bai yi shi daidai ba, to sai ya ga bai ga komai a ciki ba, sai ya riƙa tunanin kamar sirri ne baya yi. To ba sirrin ba ne baya yi. Ko ya mutum ya samu kuskure a ciki wannan sirri, an samu matsala. Shi yasa wanda suke da hikima, ko da a ce sun yi, sai su ce su a ƙara yi musu. Domin idan an yi musu, in nasu bai tashi ba, wanda aka yi musu ɗin zai tashi. Insha Allahu ta'ala. Lallai wannan sirri ban bayar da shi don wani ya cutar da wata ba, ko kuma don wata ta cutar da wani. Kar ka aikata wannan sirri sai ka tabbata aurenta za ka yi.
Ita ma mace kar ta aikata sai ta tabbata za ta auri mutum. Insha Allahu ta'ala. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya jagoranci lamuran namu. Masha Allah.